Kai, kai. Ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara?
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need time, nobody can challenge this.
Let us start from where we stopped last time, okay? Simplicity.
Tafiyar wani, tashin wani, rushewar wani, ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji. Ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sauran Ingila baki da baki. Wanda ta ne mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello. Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Ya ishe ni. Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi. Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki gurin gurin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
Amma da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Madafar ƙauna, madafa, madafa, madafar ƙauna.
Kamar wasa, kamar gaske, so ya tafi da ni, waye zambi, ina zanje, ayi maraba da ni.
Ina ji, ina so, ina nema kai da ni, amince ka riƙe ni, ba zan saba maka ba.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna,
Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
Farke kai ne a idona, a zaune ko a kwance, a kanka nake nazarina. Na soka da gaske, ka yi ma nuna mini ƙauna, sakar mini yarda, ka ce masu ni ka zaɓa.
Soyayyarki nake buri ne
Kawai ne suke kira ni.
Kawayenki?
in kin bani ba zan yada miki
To ki je mana, ai ba damuwa.
Hello? Kun shigo ne?
ba.
Eh wallahi mun ƙaraso mana bakin gate.
To ki shiga, ku shigo ciki.
Na soyayyarki ki ce ni ne a gaba.
Ba matsala.
Ba wani matsala, sai dai karki manta da kin ce ba za ki bar ni ba.
Madafar ƙauna,
Kai ma ka sani.
Madafar ƙauna.
To bari in ji.
Shikenan, sai kin dawo.
soyayyarki nake buri ne in kin bani ba zan yada miki ba. Ban amsarki a labarinki na soyayyarki ki ce ni ne a gaba. Madafar ƙauna.
Zuciya kike? Na ji daɗi zuciya gari. Wallahi bai. Su zo manya. Kun yi kyau. Kuma shiga daga ciki. Kin gan ku kuwa?
Ya gida?
Wallahi lafiya lau.
Madafa, madafar ƙauna.
Alhamdulillah. Kin kawo kanki makasa. Allah na gode maka. Me ya shigo da ke falon mu?
Duk lokacin da na shigo na riske ki, to za ki ga abin da ya shigo da ni.
Kin zo ki yi min wani abu ne?
Ina so in baki shawara. Kada ki kuskura in zo in tarar da ke kina bacci.
Idan kika zo kika tarar da ni ina bacci, me za ki mini?
Ai ni bana ba da ansa a baki, sai dai a gani a aikace.
Samira, wace ce wannan?
Uwarki ce.
Me uwa ta miki zaki zage ta?
Idan kika ƙara magana a nan gurin sai na fasa miki baki a nan gurin.
Bi a hankali tsohuwa, don wallahi ni ma ba ni da mutunci.
Yar gidan uban wace ce ke? Ki zo har cikin gidana ki mun rashin kunya? Ƙarya iya shege kike yi. Waye ubanki a garin nan?
To wallahi.
Rabu da ita Sumi, yi shiru.
Kar ma ta yi shirin. Ta ci gaba, daidai nake da ke.
Hajiya, don Allah ki yi haƙuri.
Ba zan haƙura ba.
Hajiya, mu fa ba faɗa ya kawo mu ba.
Gulma ce ta kawo ku?
Ko ma me ya kawo su, ina ruwanki?
Ke, ku fita daga gidan nan. Maza ku haɗa kanku ku fita yadda ku shigo.
Guri na fa suka zo ba gurinki ba.
To ki kai su gidan ubanki mana. Me yasa kika kasu nan?
Ke gidanki ne nan ɗin?
Gidan mijina ne.
Amma ai gidan yayata ne.
Ai baka tutiya da gidan mijin yayarka. Tutiya zaki da gidan ubanki ko gidan naki mijin, amma wannan gidana ne, iko na ne. Na fi ki iko a gidan nan, daga ke har yayar taki.
Kin ga Samira, sai dai ki yi haƙuri. Domin Allah ya haɗa ki da masifaffiyar sarka.
Wa ni sirika? Allah ya tsarga ta da saran shuka. Ai bari ki jin gaya miki, malakar kare da hantar kura.
Madafa.
Anti, Alhaji yana nan?
Na'am. Kin dame ni Alhaji na, me yake faruwa ne?
Ina son ganin shi ne, akwai magana da za mu yi da shi.
To ba ɗaki na yake ba, yana ɗakin Hajiya. Gashi nan. Alhamdulillah. A wai son ganin ka take.
Alhaji.
Samira. Samira, me yake faruwa ne?
Alhaji, ina son ka bani haɗin kai. Akwai maganar da zan gaya maka saboda kwanciyar hankali, zaman lafiya a cikin gidan nan. Za ku tabbatar da ba laifina ba ne. Yanzu abin da nake so da ku, ku zo mu haura sama ku ga abin da yake faruwa.
To laifin wane ne?
Laifin Hajiya Suwaiba ne. Ku zo mu je sama ku gani.
Madafa.
Wai me ke shirin faruwa a cikin gidan nan ne?
Ita fa Samira da ita da ƙawayenta ne, kuma sai Hajiya, duk wannan abin da yake faruwa.
Kira ma Hajiya.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
To dan iyayenku ku tattare naku naku ku bar gidan nan. Idan kuma kuna da gado a ciki ne sai ya samu labari.
Hajiya, ki je, Alhaji yana kiranki.
Banzaye taron yuyuyu taron kwaram da hama. Matsa ki ban guri ko in yi.
Wani irin abu ne wannan dan Allah dan Annabi? Soyi ba. Ke yanzu me kake ɗakinta? Saboda me kika taka kika je ɗakinta? Akan me?
Amma na gaya maka dalili ko?
Abin da kika faɗa ba dalili ba ne ba.
Alhaji, ta yaya ba zai zama dalili ba?
Saboda babu hujja.
Alhaji, yarinyar nan ba mutunci ne da ita ba. Kuma hatta waɗanda suke tare da ita ba duk ba masu mutunci ba ne. Shikenan sai a zuba musu idanu su ringa zuwa cikin gidan suna yin abin da ba shikenan ba? Ni Alhaji zargin da nake yi ma fa shaye-shaye suke yi fa.
Dakata don Allah, soyi ba. Tun da kike kin taba ganin yarinyar nan a buge a cikin gidan nan? Kin taba ganin ta ta bugu?
Ko ban ganta ba ai ga alamu nan ko?
Kin taba ganin alamun buguwa a tattare da ita? To saboda me zaki yi mata zargi mummuna irin wannan?
To shikenan Alhaji, sai a zuba musu ido a bar su kara zube suna abin da suka ga dama?
Samira, abin da kika yi min yayi daidai, hakan ma da kika yi shine daidai.
Na yi haka ne domin in wanke kaina a idon Alhaji. Kin ga zan ƙara mutunci a idonsa.
Da za ki ɗore da yin haka, ni kuma da na fi kowa farin ciki a cikin gidan nan.
Dakata, dakata soyi ba. Ba na son zancen banza. Kin gane ko?
Alhaji.
Eh.
Yau kuma ni kake hantara haka?
Eh, Kware kuwa.
Akan Samira?
Na jima ina zargin yarinyar nan, na saka ido a kanta. Na kafa mata tarko domin in kama ta. Ta yi maki ba daidai ba, in kama ta in hukunta ta. Domin ta san kowace ce ke, ta san matsayinki a wurina. Da rana ɗaya ban taɓa samun wannan ba. Sai gashi ke na yi karo da ke, ke ce matsalar take a wajenki.
Yanzu kana nufin duk abin da yarinyar nan take yi laifina ne kenan?
To idan ba laifin ki ba da laifin waye?
Ka bani mamaki Alhaji. Gaskiya ka bani mamaki.
Idan ba rashin son zaman lafiya ba, me zai kai ki falon su?
Amma yanzu Alhaji duk ƙoƙarin da nake yi a gidanka gurin ganin an zauna lafiya, amma duk baka gani ƙarshe ni kake ɗora ma laifin?
Yanzu bari in je in same ta domin ban san me za ta kitsawa Alhaji ba.
To anti, ki je ki same ta.
Hai.
Kai, kai, kai.
Madafar ƙauna, madafa.
Ku wuce mu
Ina so ki gane wani abu guda ɗaya. Yadda fa ba na son wani abu ya same ki, a ce ni na zura ido ina kallo. To haka kuma wannan yarinya ba zan bari haka kurum ke ya kasance kina takura mata ba, ni na zura ido. Allah zai tambaye ni wannan. Ba a yi adalci ba.
To shikenan Alhaji. Na lura cewa ga baki ɗaya yanzu ka ɗaure wa yarinyar nan gindi, yanzu kana goyon bayanta. To ni da haka wai me zai hana ka aure ta ne? Ka aure ta sai mu zo mu jeri kujera da kujera in san cewa mun zama ɗaya da ita.
Wai ke so ba me yake damu ki ne? Me yake damu ki? Ki san irin kalaman wanda kike faɗa fa da bakin ki. Kat!
Madafar ƙauna.
Gaskiya soyi ba kin fa canza gaba ɗaya.
Gaskiya wannan mata jaraba ce. Gaskiya Samira kina fama.
Ai ba komai ba su.
A hakan ma?
Ni kaina ta bani tsoro.
Sumi kenan. To ai ke kike cewa in bi ta a hankali. Yanzu irin wannan mata ce har zan bi ta wani a hankali? Kuna ganin abin da ta kuna kallo a gaban ku?
Gaskiya tana da haɗari.
Na ji daɗi ma da hakan ta faru. Yau kin ga wace ce ita kuma kin ga halinta.
Na gani, amma akwai abin da na fahimta a game da ita.
Me kika fahimta?
Binta ta ƙarfi ba zai canza komai ba sai da ƙara lalatawa.
Allah ko? To ai ko in dai haka ne, bai kamata mu bi ta ta sanyi ba, tunda ita ba ta da sanyi ko kaɗan. Ya kamata mu bi ta ta yin da ta biyu, mu ma mu bi ta ta zafi.
Shi ma ba zai canza komai ba.
In dai haka ne, to ko bai kamata mu zuba mata ido ba. Muna buƙatar abin yi. Menene shawara?
Haƙuri da komai idan har ana son zaman lafiya.
Madafar ƙauna.
Idan kuma ba a son zaman lafiya, sai a ci gaba da yi.
Ke tsoron fitina kike yi. Ki ji abin da take faɗa Sumi.
Ke za ki ba da amsa.
Na kaman kina son zuƙewa ne.
Ba zuƙewa nake son na yi ba, amma ina mai tabbatar muke wannan mata ba za ta taɓa barin soyayyarki da Kamal ya yi numfashi a doron ƙasar nan ba.
Madafar ƙauna.
To ga shawara.
Madafar ƙauna.
Kun ga idan mun bi ta a hankali, to ba za ta canza ba. Me zai hana mu bi ta ta tsiyan kamar yadda take bin mu?
Me yasa kika ce haka?
To, idan ta ji wuya, ta ga bala'i da idanunta, dole za ta canza.
Ba ki da wata shawara sai wannan?
Akwai.
Muna jinki.
Shawara ta biyun ita ce, Samira, ki riƙe Alhaji hannu bibbiyu, ki dinga masa biyayya.
Madafar ƙauna.
Ki rinƙa yin duk abin da ya kamata a gaban idansa. Kar ki kuskura ki yi wani abu da zai ga aibinki. Idan har kika yi wannan ɗabi'a, har Alhaji ya yarda da ke, to ina mai tabbatar miki burinki zai cika akan Kamal.
Wannan gaskiya ne Sumi.
Ko kika ce Zubi?
Ina da tambaya.
To faɗi tambayar ki muna ji.
Yanzu idan mahaifiyarsa ta ce idan har ya kuskura ya kula ki za ta tsine masa, ya zaki?
Kamar da yadda Sumi ta faɗa, za mu bi hanyar mahaifinsa domin ta janye tsinuwar da ta yi masa.
Ke kin san ba abu ne mai sauƙi ba da za ta iya janyewa.
Dole mahaifinsa zai taka rawa a matsayinsa na ubansa don ganin ya daidaita komai.
Ba na ƙi ba ne, amma
Ke Zubi.
Madafar ƙauna.
Ke dai bakin ki baya faɗin alkhairi. In an bullo ta can ki bulla ta nan, an bullo ta can ki bulla can, to kuma ya yake so a yi? Duk wannan shawarwarin ba su yi ba. Me yake so kuma mu yi ana?
ba haka ba ne, ya kamata ku fahimce ni.
Ni fa ban san me yasa yake so lalle sai kin faɗi abin da ba za a iya baki amsa ba.
Ina so ne mu kalli wannan al'amarin ta kowane ɓangare. So nake mu toshe kowace ƙofa, duk inda matsala za ta fito mu toshe ta komai ƙanƙantar ta.
Ke kin san muna da maganin matsala kowace iri ce. Kawai dai muna bi ne a sannu. Ban da haka da tuni mun yi maganin wannan matar. Wannan matar ƙaramin alhaki ma.
Wannan gaskiya ne. Na ga kamar ita fa tsoro take ji Sumi. Ya kamar kina baya-baya ne. Haba Zubi.
Samira, ba suka ba ne.
Kar ki sa in fara tunani kina ɗaya daga cikin masu adawa da auren nan fa.
Idan ma akwai masu adawar aurenki, ni ce zan yaƙe su don na tabbatar da aurenki ya yiwu.
Amma to ai ban ga alama ba, na ga kina zuzzuƙewa ne to ai.
Yanzu ma idonki ne ya rufe, shi yasa kika kasa ganin komai.
Kin ga Samira, da Allah rabu da ita. Kirawo mana Kamal ɗin mu gaisa don yamma ta fara yi mu tafi gida.
Ba ni da lambarsa.
To, saboda me?
Kilas ɗinsa ya hana shi ya ansa namba na, ni ma nawa kilas ɗin ya hana a shi lambarsa.
To sai yaushe zaki mallaki lambar tasa?
Sai lokacin da ya gaji da kansa ya ce in bashi namba na, sannan zan bashi.
Lallai fa masoyan asali. To mu dai yanzu muna son ganin sai ya za a yi kenan.
Ku tashi mu je gadin, na tabbata yana can.
To ai sai mu tafi.
Wauta shi ne ke keta.
Baba Salami.
Na'am. Sannu yawwa.
To ai neman ki nake ta yi, ni na ɗauka cewa ko ba kya nan nema.
Ai ni na riga na gama shiri na. Zan yi tafiya ma sai Hajiya ta ce da ni in zo in ɗebi ruwa in ɗora mata kan wuta ya ɗan ɗumi.
To Babu Salami, ya magana girki?
Wane girki kuma? Girki ba an yi ba an ɓarar ba.
To yanzu Babu Salami, da aka bar ba za ki ɗora wani girkin ba, me yasa ba ki ɗora wani ba?
In ɗora wani? Na shirya, na yi wanka na shirya zan tafi gida. In kuma shiga kicin? Watan so kike in tafi ina ƙaurin hayaƙi ko? To Hajiya bata bani wannan izinin ba. Bata ce da ni in koma kicin ba, kuma ba zan koma kicin ba.
Na gode Baba Salami.
Na gode. To kar ki gode ma mana. Ke kin ji isasshiya. Irin ku kenan shi ya sanya duk kuka zama wata kala a gidan wallahi. Ban gane kin gode ba. Kar ki gode.
Madafar ƙauna. Madafar ƙauna. Madafar ƙauna.
Wa alaikum assalam.
Barka dai.
Yawwa, sannu.
Kamal.
Na'am.
Ina mai farin cikin gabatar maka da ƙawayena, aminai kuma 'yan uwana.
Madafar ƙauna.
Gaskiya ne, na ji daɗin haka. Sannan ku da zuwa.
Yawwa, sannu.
Wannan ita ce Sumayya, amma ana kiranta Sumi.
Wow, beautiful.
Wannan kuma ita ce Zubaida, amma ana kiranta da Zubi.
Wow. Zubi.
Sumi, Zubi, wannan shine Kamal ɗin da na jima ina baku labari a kansa.
Duk abin da kika faɗa a kansa na gani ba ƙarya.
Allah ku.
Eh mana, kamar ma kin ɗan rage wani abu tattare da shi.
Me kika gani a tare da shi wanda ban baku labari ba?
Ke dai mu haɗu a episode na gaba. Ba yanzu ba.
A iya fahimta ta ke kamar marubuciya ce ko?
Ko ɗaya, amma dai ina da ƙawa marubuciya.
Amma wace ce ƙawarki marubuciyar da yake faɗa?
Saddiqa Habib Abba. Ka gani ma na zama marubuciya kenan.
A'a. Kin ga dai Saddiqa ce kenan marubuciya. Amma ke ba marubuciya ba ce ba, sai dai ƙawar marubuciya.
Eh, amma ai ka san an ce abokin ɓarawo shi ma ɓarawo ne.
Ni wannan hirar taku ta ishe ni, kar ku yi nisa. Sumi, ana ta magana baki ce komai ba, ki tofa albarkacin bakin ki mana.
Ina taya ka murna.
Murna ta me kuma kenan?
Ah, murna mana. A dole a taya ka murna domin samun mace kamar wannan ba abun wasa bane.
A to in dai haka ne ai sai dai ki mana murna gaba ɗaya. In dai ba san kai zaki nuna ba, a nuna mun kawanci.
Gaskiya kai zan taya murna domin ka tsinci dami a kala. Samun Samira ai ba ƙaramin abu bane. Lalle ka yi dace.
A a a a a. Kar ki ce haka, ai shi ma ba tayan baya bane.
Kai.
Madafar ƙauna.
Wallahi ba a ɗora girki a gidan nan ba.
To saboda me?
Wallahi ba a yi girki a cikin gidan nan ba.
To saboda me?
Saboda Hajiya bata ba Salama umarni ba.
Yanzu a nan gidan har sai an ba da Hajiya ta ba da umarni sannan za a girkin abinci a cikin gidana?
To haka dai ta ce.
Lallai soyayya ba ta kai ta kawo. Ina zuwa.
Ka je dai Hajiya ce. To me za a mata? Ta san ba abin da za a mata, ai shi yasa ta yi hakan.
Madafar ƙauna.
Kina ji? Ki je ki gaya masa Lami in ji ni a ɗora abinci yanzu yanzu nan. Daga yau ba sauran wani a ce wani wane ya ce ko wance ta ce. Sai an yi girkin abinci sai taso. Ni na ce a ɗora abinci yanzu.
To shi kenan.
Je ki ki gaya mata ta ɗora abinci yanzu. Wannan irin abu ne wannan? Allah ya rufa min asiri ki nemi tona min asiri akan me? Ai na wuce wannan abun ni. Na wuce wannan cin mutunci ni.
Salami?
San da zuwa.
Sannunki. Abin da nake so da ke. Saƙo maƙoƙo ba saƙo ne daga wajena ba, saƙo in ji Alhaji. Ki ɗora tukunya, ki ɗora girki a cikin gidan nan.
Hajiya.
Na'am.
Hajiya ba ta gaya min ta ce yau kar a ɗora girki a gidan nan kwata-kwata.
Kada ki ɗora, bashi. Ai saƙo kika gaya min ko zan je in sanar masa kamar yadda kika faɗa min cewa ba za ki ɗora girki ba. Yanzu zan je in gaya masa.
Hajiya. Mai gida na ce ba zan ki mai da magana a ni ba haka nake nufi ba.
Ke kika faɗa kika ce ba za ki ɗora ba. Da kin fi tsoron Hajiyar, bari in sanarwa shi mai gayya mai aikin. In ya so mu gani Hajiya ce za ta bar ki ki zauna gidan nan ko Alhaji ne zai kaɗa ki ki bar gidan nan.
Wallahi Alhaji ne, wallahi Alhaji.
A'a, ai ba tsoron sa kike ji.
A'a, zan ɗora.
Kar ki ɗora, zauna.
A'a, zan ɗora, zan ɗora.
Tafiya.
Kiwa Allah, kiwa Annabi, ki haƙuri. Ta shiga uku. Za ta kaɗa min falalan tsiya wannan matar wallahi. Ai dole na in tashi girki. Yanzu ne yana Hajiya kuma ta ce karin ɗora girki in ta zo ta ga na kunna wuta. Ai na san tsiyar da zan.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna. Madafar ƙauna.
Kubra.
Ina so in sanar da ke cewa gobe in Allah ya kai mu muna raye zan je Abuja.
To Ubangiji ya Allah ya ba da sa'a. Allah ya dada kai lafiya.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin ya Allah. Kwana ɗaya nake so in yi in Allah ya yarda. In dai ba kuma ban gama abin da nake ba, amma dai kwana ɗaya zan yi in dawo insha Allah.
To Allah ya amince mana. Yawwa. Shikenan?
Ba komai. To ba komai. Ina sane da maganar ki, ba mantawa ne ba.
Ba damuwa, ba damuwa.
Ina sane.
To shikenan, sai da safe.
To ba laifi.
Na gode.
To na ji ku. Zan duba zan gani. To. Suwaiba, ga gidana amana a hannunki. Ke ce.
Babu ba.
Don Allah, ina fata za ki riƙe shi yadda na san ki dai.
Insha Allah.
Yadda na tafi na bar gidan nan lafiya, ina fata in dawo in samu gidana lafiya.
Allah ya yarda Alhaji. Fata na dai Allah ya kai min kai lafiya ya kuma dawo min da kai lafiya.
To, amin, na gode. Kubra,
Na'am Alhaji.
abin da nake so da ke, to Allah ku haɗa kanku duk komai a yi tare.
To.
Ku kula da amana da na bar muku gaba ɗaya.
Insha Allah.
Zan tafi saboda Kamal zai je kai ni airport.
Allah ya dada kai lafiya.
Eh Alhaji yana can kan idan na je yana ta danna hall ma.
Amin amin. Ga shi ma yana kira na ma yanzu ga kiran ma.
To. To masha Allah, Allah ya sauke ka lafiya.
Eh, to ga ni nan zuwa, ga ni nan zuwa.
Allah ya dawo mana da kai lafiya.
A da lafiya.
Alhamdulillah. Ke gida ya tafi saura uwar gida sarautan mata. In ba ke ba gida.
Madafa.
Ake magana bayan fara daka ki tun bai nisa ba.
Madafar ƙauna, madafa. Madafar ƙauna, madafar ƙauna. Madafar ƙauna. Madafa. Madafar ƙauna, madafa. Madafar ƙauna, madafar ƙauna. Madafar ƙauna. Madafa.
Hajiya, yaushe Alhaji ya tafi?
Ɗazun nan ya tafi.
To me kike jira baki daka ta a cikin gidan nan ba? Ko da zagi da duka ba za ki kore ta ta bar gidan ba?
Allah jin mai. Allah jin mai.
Kwarai kuwa.
To ai ko an haka ne kin sa mun ƙaimi.
Ha?
Tashi mu je.
Madafar ƙauna.
Wato ina ganin magana kayan nan kin sa abin da za a yi? Dama yanzu neman ki nake yi.
Kamar wasa, kamar gaske, so ya tafi da ni, waye zambi, ina zanje, ayi maraba da ni.